Yanzu nan aka sanar da cewa fa a ƙasar Iran an samu zaizayar ƙasa. Bisa ma'auni ko ta kai 5.2 magnitude. Ga muku labarin nan dai, a halin yanzu mutane suna nan suna zargin cewa fa kamar Iran ta yi gwajin makamin nukiliya ne a ƙarƙashin ƙasa. Domin irin wannan abin fa ba yau suka fara ba. A shekarar 2024, 3 ga watan Nuwamba, Reuters ne suka faɗa, bisa ma'auni ma ta kai 4.8 magnitude. Sannan bugu da ƙari ma a 2024 dai, 9 ga watan Oktoba ma wannan abin ya faru fa, amma aka zargi da cewa fa Iran kamar tana gwada makamin ƙare dangi ne a ƙarƙashin ƙasa. Sannan 5 ga watan Disamba 2024 ma wannan abin fa ya faru fa, shi ma fa bisa ma'aunin 5.7 magnitude. Hakan ya faru ne a yammacin Iran. Yanke muku labarin nan da ya koma gajere. A hali yanzu babu wani karanta rahoto akan cewar fa ga abubuwan da suke faruwa, amma an tabbatar da cewa fa an samu girgizar ƙasa a ƙasar Iran ɗin, kuma an fi danganta abin da yake faruwa a birnin Tehran. Ta nan ɓangaren kwaɗa su Benjamin Netanyahu ya zargi ƙasar Iran da tana da makamin ballistic missile akalla guda 28,000. Kun ga kenan bamba mai ƙasar Isra'ila ba ƙaƙƙautawa. In taƙaice muku, har yanzu kuma ƙasar Iran ta ci gaba da bamba mai ƙasar Isra'ila. Nan ma wani dogon gini ne na ƙasar Isra'il gashi nan ta sauke gefensa. To a ƙarshe dai labari mai daɗi kuma daga ƙasar Iran. Ƙasar Iran ta tura da wakilinta, wato ministan harkokin waje, zuwa babban birnin Geneva domin tattauna da ministocin harkokin waje na EU akan Iran da Isra'il su tsagaita da wuta ko kuma yaya. Amma fa ba Iran ce ta fara buƙata a zo a yi wannan tattaunawa ba. Shi kuma ta ɓangaren Donald Trump ya ce fa sai nan da sati 2 zai yanke shawara abin da ya kamata yi wa ƙasar Iran. Ta ɓangaren Vladimir Putin kwa ɗazu ya bayyana cewar fa ƙasar Rasha da Iran gabaki ɗayansu suna faɗa ne da abu guda ɗaya. To a ƙarshe ne, me za ku ce tattare da wannan girgizar ƙasar da aka ce ta faru ɗazu-ɗazun nan a Iran Central, wato Iran ta tsakiya?